Ana kyautata amfani da waɗannan makaman guda biyu: makamin yunwatar da talaka don a danne shi, da makamin raba al'umma akan ƙa'idan ƙabilanci da addini don a ci gaba da danne su. Waɗannan makaman an iya amfani da su a ƙasarmu Najeriya. Da an taso mutum ya yi rashin gaskiya, za a taɓa shi, sai a ce addinin ku ne ba a so, ko ƙabilar ku ne ba a so, ko 'yan ƙabila kaza ne. Alhali fa tare suke dining da wining, tare suke rawansu da rayuwarsu, amma da ɗaya ya taɓa ɗaya, sai ya dawo cikin ku ya ce maku ƙabilar ku ne ba a so, ko addinin ku ne ba a so. Shikenan sai a harzuka ku, ko kuma sai ku yadda. Alhali addinin su da ƙabilan su ɗaya, ko kuma naku ku talakawa ɗaya. Oppressors ne da oppressed, shi ne gaskiya kawai. A haka me sunan abin haka, wannan yunwatarwa, ai ta tara Indomie da shinkafa ana jira lokacin zaɓe yayi don a ɗan sassan matalaka a juya shi inda ake so. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Mun fi neman mu yarda da, muna neman mu yarda da Allah ne, muna neman mu yarda da Allah ne. Yardan mutum kuma, abin da yasa za ku ga irina ni ina faɗin abin da na yi imani da shi ne daidai, wato mutuwa tana gaban idona ne, mutuwa tana gaban idona ne. Duk mutumin da yake rayuwa haka kuma, da harshen shi da zuciyarsa zai zama akwai abuta. Kullum kullum, ko galiban, kar in ce kullum in zama ban yi gaskiya ba ni ma, amma mafi yawa, mafi yawa ni ina zama a kowace lahaza ne da tunanin nan da minti 10 zan iya zama bana duniya. Saboda haka duk wata maslaha ta duniya da zan ƙoƙarin karewa ta hanyar faɗin wata magana don ta yadda da wani, in wannan minti 10 ta yi bana duniya, bai da amfani gare ni. Abin da zai amfane ni gare ni kaɗai shine abin da na yi don yardar da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri mun tsawaita magana, amma dama wannan matsalar gaskiya ni a wajena asali ne mai girma a cikin ginin mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin masu mulki da waɗanda ake mulka. Asali ne mai girma wannan ka'idar da Sayyidina Umar ya aje ta har akan ɗauke haddi. Shi yasa lokacin da aka yi shari'ar musulunci zamanin Obasanjo, shari'an hudud da sauransu, zamanin Obasanjo, malamai da yawa suka yi ta abin dariya. Malamai da dama aka yanke hannun Jangebe ne ko wane ne da wasu dai haka, malamai da dama suka yi ta abin dariya. Wai ɓarawan biro shine yake ɗauka yin hukunci akan ɓarawan abinci. Kai, Allah ya sa mu gyara, Allah ya ganar da mu, Allah ya kyauta. Amma ba na ce wa gwamnan da ya yi ɓarawan biro ba ne, ban ce ba. Hukunci nake amatan watan a tsarin waɗanda suke wannan su ne suke hukunci akan waɗanda suke wannan. Kaga ai abin ma dai kawai wasa ne, kawai wasa ne wallahi. Ba shine shari'ar musulunci ba, ba haka addinin musulunci yake ba. Kuma kar mu maida addinin musulunci kayan wasa. To amma talaka yana dukan mu muna duk ba jihar da aka kaddamar da shari'a da ban je ba. Dukan mu muna ta jubilating, muna murna da mu aka yi ta yin waɗannan kai kawo ɗin, duk da ba wai mun isa a san muna wajen bane, amma dai akalla dai don nuna jin daɗi da murna an ce za a yi shari'ar musulunci. Amma shari'ar musulunci na farko shine haƙƙaƙa adalci cikin talakawa al'umma, shine ai adalci cikin talakawa, shine farkon shari'ar musulunci. Ko ai adalci. Shi magana wai ai sata a yanke hannu ya kana zo ne bayan an shimfiɗa adalci, bayan an shimfiɗa adalci, to sannan sai waɗannan abubuwan kuma su zo daga baya.